A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, barkanmu da ƙara kasancewa a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation da suke kan yanar gizo, wato a Facebook kenan da kuma TikTok da YouTube channel. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da wasu fa'idoji da muka saba bayani, musamman a wannan yanayi da muke ciki na damuna a ƙasarmu Najeriya da wasu ƙasashe na duniya. Kamar yadda muka yi bayani, akwai wasu sirrika da akan yi na laɗifu daban-daban masu ƙarfin gaske. Mun yi bayani a kashi na farko laɗifu da ake yi da Suratul Muzammilu. To a yanzu ma za mu yi bayani a kashi na biyu a sirrin laɗifu da ake yi da izawaka. Yadda ake sirrin kuma shine bayan an yi alwala, an yi nafila raka'a biyu, an sallame Fatiha da Alam Nashra, Fatiha da iza ja'a. To sannan sai a yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. In aka ainihin kammala, sai a shiga wurin ya laɗifu, ana karanta shi kafa 1129. Ya laɗifu, ya laɗifu 1129. Bayan an kammala, sai a karanta Suratul Waqi'a, iza waqa kenan, kafa 14. Suratul Waqi'a kafa 14, iza waqa. So in an kammala, sai a yi addu'a. Shi ma aikin ana yin shi tsawon kwana 41. Shi aikin ana yin shi tsawon kwana 41, wannan saɓanin wancan na Latifu da Muzammilu, shi aikin kwana 21 ne. Shi kuma wannan akan ɗauke shi tsawon kwana 41 mutum yayi, to alhamdulillah. In ma bai kai wannan adadin ba dai, to yayi. Kuma an so a yi aikin ko dai bayan sallar asbahi ko bayan sallar la'asar ko kuma irin lokacin da dare ya raba, misali da ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, a wannan tsakanin. So insha Allahu rabbi ana samun turaruka masu ƙanshi kuma ana amfani da su, sannan akan samu abinci a dafa a raba ma almajirai sadaka, da kuma an hali ya ba da ko a yanka ko dai da makamantansu, duk abin da Allah ya hore za a iya yin sadaka da shi da sauransu. Jalabi ne mai ƙarfin gaske da samun alkhairi da kuma samun fatahi a irin wannan yanayi da muke ciki na damuna, kuma ga yanayin da ƙasa take, musamman a ƙasashen duniya, da yanayin hali da ake ciki da shauransu. So insha Allah rabbi za a samu mafita da fatahi. Kuma lambar da muka saba amfani da ita shafin WhatsApp da Telegram ita ce +234 8133332289, ma'ana alama tara plus kenan, 234, sai 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A ci gaba da kasancewa, za mu ɗora a gaba insha Allah rabbi. Masha Allah.